وأنت المؤخر، لا إله إلا أنت، ولا حول ولا قوة إلا بالله. حسبنا الله ونعم الوكيل، حسبنا الله ونعم الوكيل. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. ربكم أعلم بكم، إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم، وما أرسلناك عليهم وكيلا. وربك أعلم بمن في السماوات والأرض، ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض، وآتينا داود زبورا. قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا. أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه، إن عذاب ربك كان محذورا. وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا. كان ذلك في الكتاب مسطورا. صدق الله العظيم.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. Amma badu, ‘yan uwa musulmai, na mana gaisuwa irin ta addinin musulunci, ita ce assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yau muna 8 ga watan Ramadan, tarihin hijira ta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina duk shekara 1445, wanda ya daidai da 18 ga watan uku Tarihin aihuwa ta Nabi Isa ɗan Maryam shekara 2024. Mu haɗa wannan farfajiya ne da wannan masallaci, masallaci na ɗaya a cikin wannan gari na Potiskum a jihar ta Yobe, don ci gaba da gabatar da tafsiri na Alƙur'ani kamar yadda yake gabata a ƙarƙashin wannan ƙungiya mai albarka ta Jama'atu Izalatul Bid'a wa Iqamatus Sunna, wacce a Sheikh Ismail Idris bin Zakariya ya kafa wannan ƙungiya. Muna masa addu'a, Allah ya gafarta masa, Allah ya ramshe shi. Dukkanin malamai da suka ba da gudunmawa wajen ɗaga sunna da kuma yaɗa ta, suka koma ga Allah subhanahu wa ta'ala, su ma muna musu addu'a, Allah ya gafarta musu, Allah ya ramshe su. Jagoran wannan tafiya ta mu a yanzu a Sheikh Muhammadu Sani Yahaya Jingir, muna masa addu'a, Allah ya masa jagoranci, Allah ya wuce masa gaba, Allah ya sanya shi akan daidai da shi da mataimakansa baki ɗaya. Sannan mu da malam ya turo mu domin gabatar da tafsirin Alƙur'ani a wannan wata na Ramadan, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala ya mana jagoranci. Allah ya azurta mu da ikhlasi, Allah ya sanya albarka cikin abubuwan da za mu faɗa. Har yanzu muna na a cikin wannan sura mai albarka, suratul Isra, a inda za mu tashi aya ta 40 ko 54 insha Allah. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ربكم أعلم بكم، إن يشأ يرحمكم أو إن يشأ يعذبكم، وما أرسلناك عليهم وكيلا.
To bayan Allah subhanahu wa ta'ala a aya ta baya ya ce ka gaya wa bayina wato su faɗi magana mafi kyau. Inna shaytana yanzugu bainahum, lalle shaytan yana tunzurawa ko yana ainihin haifar da ɓarna ko rashin jituwa kasance game da mutum maƙi ne kuma mai bayyana wannan gaba. Sai Allah ya ɗora da cewa rabbukum, Ubangijinku, a'lamu bikum, shine fi kowa sanin ku. Ba wani fi sanin Allah ko fi sanin bayi fiye da Allah. Allah ya alamu man khalaqa.
ألا يعلم من خلق وهو اللطيف الخبير.
Shin a ce wanda zai halitta kuma a ce bai san abin da ya halitta ba? A'a, wannan ya saba. Alhali Allah ɗin shine Allah ɗin, shine mai tausasawa game da bayansa, kuma shine al-khabir, shine mai baiwa kowa labari game da abin da ya aikata. Saboda ka Allah Tabaraka wa ta'ala ya fi kowa sanin bayansa. In ya sha, idan Allah ya so, yarhamukum, sai ya ji kanku. Aw in ya sha, ko idan Allah ya so, yu'adhibukum, sai muku azaba bisa ga irin ababen da kuka aikata wanda zai sa Allah ya muku azaba. Wa ma arsalnaka alaihim wakila. Ya ma'aikin Allah, ba mu aiko ka dogari a kansu ba, wakili a kansu ba, mai bin su kana tsayewa cewa dole sai sun yi ibada ga Allah Tabaraka wa ta'ala. A'a, ba mu aiko ka wannan ba. Fa zakkir fa inna ma anta muzakkir.
فذكر إنما أنت مذكر لست عليهم بمسيطر.
Na'am. Ka tunatar da ma'aikin Allah. Inna ma anta muzakkir, kai kawai mai tunatarwa ne, kai mai gargaɗi ne. Lasta alaihim bi musaitir, kai ba mai tilastawa ba ne a kansu cewa dole kowa sai ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala. A'a, Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallam Cewa faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur.
وقل الحق من ربكم فمن شاء فليؤمن ومن شاء فليكفر إنا أعتدنا للظالمين نارا أحاط بهم سرادقها وإن يستغيثوا يغاثوا بماء كالمهل يشوي الوجوه بئس الشراب وساءت مرتفقا.
Qul haqqa min rabbik, ka faɗi gaskiya ya ma'aikin Allah daga wajen Ubangijinka. Faman sha'a falyu'min, wanda ya ga dama ya ba da gaskiya da Allah subhanahu wata'ala kuma zai samu kyakkyawan sakamako. Wa man sha'a falyakfur, wanda ya ga dama ya kafirce kada bi Allah tabaraka wata'ala. Amma ƙarshe mai zai faru? Inna a'tadna lizzalimina nara, hakika mu mun wa azzalimai tattalin wata irin wuta, wata irin wuta wacce ainihin katanganta ta gewaye da su gabaki ɗaya, ba ta inda bawa zai samu ya samu wuta ko ya samu matsera ko ya samu wata maguda, babu wannan. To saboda haka Annabi sallallahu alaihi wasallam Allah bai aiko shi ya kasance wakili ba, ma'ana wanda zai tabbata ya ce dole kowa sai ya bi Allah Tabaraka wa ta'ala. Wal ma'ana in yasha yuwaffiqukum lil islam, ma'ana idan Allah ya ga dama sai ya datar da ku zuwa ga karɓar musulunci, fa yarhamakum, sai Allah ya ji kanku, aw yumitukum ala shirki, ko Allah ya kashe ku akan shirka, fa yu'adhibakum, Allah ya muku azaba. Qala hu Ibnu Jurayj, Ibnu Jarir shine faɗi, Jurayj shine faɗi wannan fasara. Wa qila, wasu malamai suka ce al-khitabu lil mu'minin, wannan magana ba kafirai ake wa magana ba, ana magana ne ga masu imani. Wal ma'ana, ma'anar magana din, in ya sha yarhamukum bi an yahfazakum min kufari Makka, idan Allah ya ga dama sai ya ainihin ji kanku, shine sai ya kiyaye ku daga sharrin kafiran Makka. Aw in ya sha yu'adhibukum bi taslidihim alaikum, ko idan Allah ya ga dama sai ya muku azaba ta hanyar ya bai wannan kafirai dama su samu rinjaye akan ku idan aka zo wajen yaƙi. Malam Kalbi shi ne faɗi wannan magana. To saboda haka wa ma wakalnaka fi man'ihim min al-kufri, ba mu ainihin wakilta ka ba cewa sai ka bi kowa kana shi kafirci. Wala ja'alnaka wala ja'alna ilayka imanahum, ba mu sanya imanin su zuwa gare ka ba cewa kai ne zaka sa su imani. Wasu ka ce wa ma ja'alnaka kafilan lahum, ba mu sanya ka wato mai lamari a gare su ba, to kazu bihim, wanda za a iya kama ka da zunubin su, ba sanya maka wannan ba. Wa inna ma arsalnaka mubashiran wa nadhira, mun aiko ka ne ka zanto mai bishara da gidan aljanna, mai bishara da rama Allah, mai bishara ga gafara Allah ga wanda ya bi dokokin Allah subhanahu wataala, kuma ka zanto mai gargaɗi, mai tsoratarwa daga barin cewa akwai azabar Allah subhanahu wataala ga wanda ya bujire. Saboda ka fadanihim, ma'ana kai musu ainihin kawaici, kai musu madara, kai musu kawaici. Wa mur ashabaka bitahammuli minhum, kuma ka umarci sahabbanka su yi haƙuri, su yi juriya duk abin da za a gaya musu na cin mutunci, na tonarci da wulaƙanci, su yi haƙuri. An wa annabawan da suka gabata a baya, saboda kai ta magana ba ta ƙari, cin mutunci baya ƙari, zagi baya ƙari, kuma kowa yana ba da abin da ya mallaka ne, ko ba gaba ne? Saboda ka kowa yana ba da abin da ya mallaka ne. Mutumin kirki yana ba da magana ta alkhairi, yana ba da halin kirki. Shi ko mutumin banza shi bai mallaki kirkin ba, shi sharri ya mallaka, to shi ne abin da zai bayarwa. Saboda kafiri in ya gaya mu ne bakan magana, wannan ba mamaki ba ne. Dama shi sharrin ya koya, shi ya iya, kuma shi yake da shi. Saboda ka me abu shi yake ba da shi. Allah ya sauka. Sai kuma Allah ya ne.
وربك أعلم بمن في السماوات والأرض ولقد فضلنا بعض النبيين على بعض وآتينا داود زبورا.
Wa rabbuka, lalle Ubangijinka, a'lamu, shine mafi sani, biman fi samawati wal ard. Allah shi ya san abin da ke cikin samai da ƙasai. Ba wanda ya isa ya iya gaya maka menene a cikin ƙarƙashin ƙasa, me a cikin ruwa, me a cikin teku, na kifaye, na dabbobin ruwa. Wa ya san adadin wannan? Sai Allah subhanahu wataala. Wa ya sai iya gaya maka menene adadin ma'adinoni da ke ƙarƙashin ƙasa? Wata halittar ma mene shi a ƙarƙashin ƙasa, wa ya san adadinta? Sai Allah subhanahu wataala. Wa ya san adadin tsakuwa? Wa ya san adadin duwatsu? Wa ya san adadin yashi? Wa ya san adadin ruwa? Sai Allah subhanahu wataala. Wa ya san adadin abin da ke sama? Adadin mala'ikun da suke sama, wa ya san su? Adadin taurari, wa ya san su? Ba wanda ya san wannan sai Allah subhanahu wataala. Wa laqad faddalna ba'd an-nabiyina ala ba'd. Allah ce haƙiƙa min fifita sashin annabawa akan sashi. Min fifita sashin annabawa mana akan sashi. Wa atina Dauda zabura, min baiwa annabi Dauda wato littafi na wato zabura. Allah subhanahu wataala a wannan aya yake gwada mana cewa wato inna ilmahu subhanahu wataala ghayra maqsurin alaikum. Ilimin Allah subhanahu wataala bai taƙaita kan ku kawai ba, bal ilmuhu yata'allaqu bi jami'il mawjudat wal ma'dumat. A aikin ilimin Allah ya rataye da dukkanin ababen da ake iya gani a fili, ke har ma abin da ba ku iya gani, ilimin Allah ya rataye da wannan. Wa muta'alliqun bi jami'i zatil ardina was samawat. Kuma ilimin Allah yana rataye da dukkanin abin da ke ƙasa da abin da ke sama. Wa ya'lamu hala kulli ahadin, kuma Allah ya san halin kowane mutum a duniya. Wa ya'lamu ma yaliqu bihi min al-masalihi wal mafasid. Allah ya san abin da yake ratayuwa ko yake dacewa da shi mutum na daga maslaha ko mafsada. Allah shi san wannan, amma shi ɗan adam ba iya gane wannan. Yanzu da yawa za ga mutum yana cewa Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi, Allah ba ni kuɗi. A cikin ilimin Allah Tabaraka wa ta'ala ya san wani cewa inda an yi shi ƙaton mai dukiya ne, ƙaton mai kuɗi ne, to wallahi da ɗan ta'adda zai zama mutu. Kawai sai ɗauki haya kilas ya ce ku je ku kashe mu wani kawai, ku je ku kashe mu wani ɗan iska na za yana mu wani kallon banza, ku kashe shi na biya ku, saboda me? Yana da kuɗi, saboda ka zai taka kowa ya kare kowa. To sai Allah ga cewa shi gare shi ba maslaha ba ce a bashi dukiya, sai aka bashi a cikin talauci. To zaman sa a cikin talauci shine daidai kuma shine maslaha, domin da an bashi dukiyar wuta za ta kai shi. Kenan a bar shi a wannan yanayi, wannan shine daidai. Kisa kai ma wata rana za ka cewa sai ka rinka burin ina ma a ce kai ne wane ne daga cikin manyan masu wurin ƙasa nan. Amma ƙila Allah a cikin iliminsa ya san cewa idan kai ne wato mai kuɗin garin nan, ko mai kuɗin jihar nan, ko mai kuɗin Najeriya, wala Allah wannan mukulli ne Allah ya baka da zaka buɗe wutar jahannama. To sai baka tantirin matsiyaci, baka da komai, kuti yaumin, da ƙila ka samu na cin safe, da ƙila ka samu na rana, da ƙila ka samu na dare. Amma idan kai haƙuri ba, aljanna straight forward da izinin Allah Tabaraka wa ta'ala. Wani kuma Allah subhanahu wa ta'ala ya san cewa ɗin wato idan aka bashi ko aka bashi a cikin talauci, shi wannan mafsada ce a gare shi. Talaucin ba zai yi haƙuri da talauci ba, shi da haƙuri, sai ya je ya yi sata, sai ya je ya yi kowannan, sai ya je ya yi zamfara, sai ya je ya yi cuta. To sai Allah tabaraka sai ya bashi dukiya. To wannan dukiya a gare shi maslaha ce, shi ne masa daidai. To Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne fi sanin ainihin maslaha kowa. Wakila wasu malamai suka ce ma'anahu annahu alimun bi ahwalihim, Allah shi ne masani game da halayen kowa. Waqtilafi suwarihim, Allah shi ne masani da sassaɓa surar mutane. Wani ya fi wani fari, wani ya fi wani baki, wani ya fi wani tsayi, wani ya fi wani kyau, wani ya fi wani kaza. Allah shi ya fi kowa sanin wannan. Wa akhlaqihim, haka nan Allah shi ya fi kowa sanin ɗabi'un mutane.
Ya san wani mai haƙuri ne, wani ba shi da haƙuri, wani mai yafiya ne, wani ba shi da yafiya, wani mai kyauta ne, wani ba shi da kyauta, wani mai ruwa ne. Allah shi ya fi sanin kowa. Wa milalihim wa adiyanihim, Allah shi ya fi sanin addinin da kowa zai bi. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita sashen annabawa akan sashi. Faqad ittakaza Allahu Ibrahima khalilan. Allah ya riƙe Annabi Ibrahim badaɗai a cikin annabawa. Kaga wannan wata daraja ce a ce Annabi Ibrahim a zaɓe shi a cikin annabawa, a ce shi ne badaɗayin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ya ba shi wata daraja ta inda yake iya warkar da makafi da kurame da kutare da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Kuma Allah ya ba shi yana iya suranta ainihin wato ya suranta halitta kamar tsuntsu, ya busa mata rai ta tashi da izinin wa? Da izinin Allah subhanahu wa ta'ala. Duk wannan daraja ce, fifiko ne wanda Allah ba Annabi Ibrahim. Wa kallama Allah Musa taklima. Allah ya magana da Annabi Musa zance. Allah ya fifita Annabi Musa da cewa Allah ya yi magana da shi baki da baki. Wannan darajantawa ne. Wasu annabawan ba su samu irin wannan daraja ba. Wa qala li Isa kun fakana. Allah ya ga annabi Isa kasance, kasance, nan take kawai sai kasance, ba ɓata lokaci. Kaga shi ma wannan daraja ce. Wa ata Sulaimana mulkan azima. Allah ya bai Annabi Sulaiman mulki mai girma, mulkin da bai ba wani ba. Ya hore masa iska tana iya ɗaukar ta kai shi duk inda yake buƙata ta kai shi. Allah ya fifita Annabi Sulaiman, ya ba shi aljanu, ya hore masa aljanu suna masa aiki dare da rana, suna masa duk abin da ya ga dama su yi masa. Wannan horewa ce ta Allah subhanahu wa ta'ala. Saboda ka Allah Tabaraka wa ta'ala ya bai wa Annabi Sulaiman mulkin da yake la yanbaghi li ahadin min ba'dihi, wanda bai kamata a ba wani wannan mulki ba bayan Annabi Sulaiman. Wa ata Dawud zabura, kuma Allah ya bai wa Annabi Dawud ya bashi littafin zabura. Shi ma wannan darajar ta wace. Kuma Allah ya darajanta shi, ya fifita shi da cewa ya hore masa ƙarfe yana juya shi yadda ya ga dama. Zai narka ƙarfe ya ƙera abin da ya ga dama, ya sulke abin da ya ga dama. Ita wannan daraja ce gare shi. Wa qad zakara Allahu hadha at-tafdili fi qawlihi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambaci wannan fifitawa ne na annabawa inda yake cewa tilkar rusul faddalna ba'dahum ala ba'd.
تلك الرسل فضلنا بعضهم على بعض، منهم من كلم الله ورفع بعضهم درجات، وآتينا عيسى ابن مريم البينات وأيدناه بروح القدس.
Allah Tabaraka wa ta'ala, tilkar rusul, wayancan manzanni, faddalna ba'dahum ala ba'd, mun fifita sashen su akan sashi. Minhum man kallama Allah, daga cikin su akwai wanda ya magana da Allah. Wa rafa'a ba'dahum darajatin, Allah ya ɗaukaka sashen daraja, wato ya ɗaukaka sashen su darajar sashi akan sashi. Wa atina Isa ibn Maryam al-bayyinati wa ayyadnahu bi ruhil qudus. Mun bai wa annabi Isa wato hujjoji, mun ba shi mu'jizoji wanda yake iya warkar da ainihin makafi, yake warkar da kurame, yake warkar da ainihin wato kutare. Duk wannan mu'jiza ce, aya ce wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya baiwa annabi wato Isa alaihi salatu wassalam. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala wannan fifitawa da yi, wa tafdilu ba'd al-anbiya'i ala ba'd yakunu bi tafawuti al-fada'il an-nafsaniyya allati wahabaha Allah li kulli wahidin minhum. Wannan fifitawa da Allah Tabaraka wa ta'ala yawa annabawa sashi akan sashi, wannan suna samun fifikon wannan daraja ne gwargwadon yadda Allah Tabaraka wa ta'ala ya biyo kowane annabi ran da ya bashi da ƙarfin juriyar da ya bashi, shi sai ya sanya wannan sai ga Allah ya fifita shi akan wani annabi ɗin ma'ana wanda ba shi ba. Sannan har yanzu ولهذا اشتهر منهم Ulul azmi min ar-rusul. Shi yasa daga cikin su aka sami wato wanda ake kiransa ulul azmi min ar-rusul, manya manyan annabawa. Aka sami Annabi Musa, Annabi Nuhu, Annabi Ibrahim, Annabi Isa, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Wanda su ake kira ulul azmi min ar-rusul alladina tahammalu al-mata'iba wal masa'iba. Wannan ulul azmi su ne suka ɗauki dukkanin wasu wahalhalu na isar da saƙo, suka ɗauki dukkan wasu musibu da bala'ai wajen isar da saƙo. Fama wahanu wa masakanu, ba su rauni ba, ba su kuma miƙa wuya game da abin da kafirai suke buƙata su miƙa wuya zuwa gare shi ba. Lima asabahum, game da abin da ya shafe su ko ya same su fi sabilillahi, wajen ɗaga addinin Allah subhanahu wa ta'ala. Wa kana Muhammadu sallallahu alaihi wasallam khatimatul anbiya. Annabi sallallahu alaihi wasallam shine cikamakin annabawa. Alladhina tasabu bi kamil sifati, wanda suka siffantu da siffofi wanda su cikakku, to manzo Allah shine cikamakin su. To saboda haka wayannan annabawa ya tabbata cewa wato annabawa kamar yadda ya zo a hadisi wato sun kai 124,000. Amma dai wannan adadin abin da aka faɗi kenan. Duk da hadisin Albani ya inganta shi, wasu malaman sun yi maganganu a kansa, amma ya share cewa adadin annabawa 124,000. Sannan manzanni kuma daga cikinsu wasu an ambace su a cikin Alƙur'ani, wasu abu ambace su a cikin Alƙur'ani. Shi sa Allah tabaraka yake cewa:
ولقد أرسلنا رسلا من قبلك منهم من قصصنا عليك ومنهم من لم نقصصهم عليك.
Allah tabaraka wa ta'ala yake cewa: laqad arsalna rusulan min qablika, hakika mun aiko manzanni kafin zuwanka ya kai annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Minhum man qasasna alayka, daga shi akwai wanda muka baka labarin su, wa minhum man lam naqsushum alayka, akwai wanda bai ba su labarin, ban baka labarin su ba. Ashe ka kenan adadin annabawa Allah ne kaɗai ya san adadin su, amma dai wasu Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambace su, ya ambaci guda 25 a cikin Alƙur'ani. Da gaskiya Allah ke cewa: wa tilka hujjatuna.
وتلك حجتنا آتيناها إبراهيم على قومه نرفع درجات من نشاء إن ربك حكيم عليم.
Na'am.
ووهبنا له إسحاق ويعقوب كلا هدينا ونوحا هدينا من قبل ومن ذريته داود وسليمان وأيوب ويوسف وموسى وهارون وكذلك نجزي المحسنين.
Na'am.
وزكريا ويحيى وعيسى وإلياس كل من الصالحين. وإسماعيل واليسع ويونس ولوطا وكلا فضلنا على العالمين.
Wannan su ne annabawa guda 25, wato 18 a cikin wannan sura, Suratul An'am. Sannan ƙarin na wato 19 ya zo a cikin Suratul Muhammad, Muhammadu Rasulullah.
محمد رسول الله.
Sannan Allah ya ambaci wato annabi Adam a suratul Ali Imran.
Inna Allah astafa Adama.
إن الله اصطفى آدم ونوحا وآل إبراهيم وآل عمران على العالمين.
Na 21 ya zo a cikin suratul Araf, wa ila adin akhahum hudan.
وإلى عاد أخاهم هودا.
Sannan ambatan ainihin Annabi Salihu ya zo a cikin suratul Araf har yanzu.
وإلى مدين وإلى ثمود أخاهم صالحا.
Har yanzu a cikin suratul Araf.
وإلى مدين أخاهم شعيبا.
Wannan shine wato 23 kenan. Cikon nabi shine ya zo a cikin suratul Anbiya'i wa Isma'il.
وإسماعيل وإدريس وذا الكفل كل من الصابرين.
Wannan su ne adadin annabawa wanda aka ambace su a cikin Alƙur'ani. Allah rama gangaren kafo ne, Allah ya ƙara ƙarfin harda, Allah ya ƙara ƙarfin harda. Saboda haka wannan su ne annabawan da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ambata a cikin Alƙur'ani. Sannan me bambanci tsakanin ainihin wato annabi da manzo? Shin dukkanin annabawa manzanni ne ko a'a, wato manzo daban, annabi daban? Malamai suke cewa annabi shine wanda aka yi masa wahayi zuwa gare shi, amma ba a umarce shi ya isar da wannan sako ga kowa ba, sai dai kawai shine zai aiki da shi. Manzo kuma shine wanda aka aiko shi da shari'a da saƙo, ya yi aiki da shi kuma ya isar da wannan saƙo ga al'ummarsa. Wannan shine tarifin da ya shahara a wajen malamai. Wasu malamai suna cewa a'a, shi ma annabi an umarce shi ya isar da saƙo, tunda ai in har za a ce malami ya wa'azi, ya yi gargaɗi, ya tunatar, mai gida ma a gidansa idan ya ga ɓanna ya magana, to ya kuma za a ce annabin Allah kuma kawai shi kenan sai ya ga ɓanna ba zai magana ba? Suka ce a'a, da annabi da manzo kowanne an ce masa ya isar da sako, amma bambancin annabi da manzo, shi manzo ko shi annabi, shi manzo ana ba shi shari'a sabuwa ko a ba shi littafi, amma shi annabi ba a ba shi sabuwar shari'a ko littafi, sai dai yana aiki ne da shari'a ta annabin baya. Wannan shi ne bambanci tsakanin wato annabi wato da ainihin wato manzo. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko wayannan annabawa ne kuma ya fifita sashi zuwa kan sashi, ma'ana kowane da gwargwadon abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ba shi na daraja kuma ya ba shi wato na kima. Sai Allah Tabaraka wa ta'ala ya ce wa atina Dauda zabura, mun bai wa Annabi Dauda littafin zabura. Az-zabur kitabun anzalahu Allahu ala Daud alayhi salatu wassalam. Shi zabura wani littafi ne wanda Allah Tabaraka wa ta'ala ya saukar da shi ga Annabi Dauda alayhi salatu wassalam. Wa huwa 150 sura, yana tattare da surori guda 150. Laysa fiha hukmun wala halalun wala haram. A cikin gabaki da ba wani hukunci, ba magana halaliya, ba magana haramiya, wala fara'i, babu magana farillai, wala hududa, ba magana haddodi a ciki, wala ahkama, ba hukunce hukunce. Ko mu ce misali laysa fiha hikamu, kenan babu wasu hikimomi a ciki, sannan kuma babu hukunce hukunce a ciki. Bal fiha tasbihun wa taqdisun wa tahmidun. A ciki kawai akwai tsarkake Allah, akwai wato taqdis, tsarkake Allah, da yawa Allah tasbihi, da yawa Allah godiya, wa sana'un ala Allah azza wa jalla, sannan akwai yabo ga Allah ko bai maɗaukaki, wa mawa'iza, sannan kuma akwai abin da ya shafi wato wazuzzuka a cikin wannan littafi. Sannan Allah Tabaraka wa ta'ala ya keɓance Annabi Dawuda a cikin sauran annabawa. Me ya sanya shi kaɗai aka ambata a nan? Da aka jero wannan, da aka ce Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita annabawan sashi su akan sashi, sai aka ce wa atina Dawuda zabura. Me yasa aka ambaci sunan Annabi Dawuda kawai? Malamai suka ce an ambaci sunansa ne a nan Saboda dalilai mana guda uku. Abu na farko suka ce anna Allah ta'ala zakara annahu faddala ba'd an-nabiyina ala ba'd, cewa Allah Tabaraka wa ta'ala ya fifita sashen annabawa akan sashi. Wa zalika anna Allah aqa Daud ma'an nubuwa al-mulka. Annabi Dawud bayan Allah ba shi annabta kuma Allah ya ba shi mulki. To saboda ka a nan Allah bai ambaci mulkin a nan ba. Wa zakara ma atahu min al-kitabi, sai Allah ya ambaci abin da ya ba Annabi Dauda ne daga littafi, tanbihan ala anna al-fadla al-madhkura fi hadhihi al-aya al-murad bihi al-ilm. Dan a faɗakar da cewa wannan falala da Allah tabaraka ta'ala ke ambatawa a wannan aya ba ana nufin mulki ba ne, ana nufin ainihin ilimi ne wanda Allah tabaraka ta'ala ya bashi, wato ilimi na annabta, ba wai mulki ba, ba kuma dukiya ba. Magana ta biyu suka ce walau da thani anna Allah subhanahu wa ta'ala kataba lahu fi zabur. Allah ya rubuta wa Annabi Dawud a cikin zabura cewa anna Muhammadan sallallahu alaihi wasallam khatamul anbiya, Annabi sallallahu alaihi wasallam cewa shine cikamakin annabawa, wa anna ummatahu khairul umami, al'ummatu kuma ita tafi dukkanin al'umma alkhairi. Fali hadha khassahu bi dhikri, shi sanya Allah ya keɓanta Annabi Dawud ya ambace shi a wannan aya. الثالث magana ta uku, za'amatul yahud Allah nabiya ba'da Musa. Yahuda suna rai cewa babu wani annabi bayan Annabi Musa, wala kitaba ba'da Taurat, suna rai cewa babu wani littafi da Allah zai saukar bayan at-Taura. Fakadzabahum Allah bi qawlihi, sai Allah ya karyata su da fadar su dake cewa wa atina Dauda zabura, mun bai wa Annabi Dauda littafin zabura. To me yasa a nan aka ambaci zabura kawai, ba ambaci Injila ba, ba ambaci sunan Ibrahim ba, aka ce aka ambaci zabura? Malamai suka ce saboda shi ma zabura yadda Qur'ani ya sauka, wato a hankali a hankali a hankali a hankali, bai sauka ga baki ɗaya lokaci guda ba, ita ma zabura haka nan ta sauka a hankali, munajjaman, a hankali a hankali ta sauka. Shi sanya Allah tabaraka ta'ala ya ambace ta mana a wannan guri. Wallahu ta'ala a'lam. Sai kuma Allah ce ne.
قل ادعوا الذين زعمتم من دونه فلا يملكون كشف الضر عنكم ولا تحويلا.
Qul ud'u alladhina za'amtum min dunihi, kace ku kira wa'annan da kuke rayawa cewa su alloli ne koma bayan Allah subhanahu wataala. Ku je ku kira su, ku kira su idan har kuna da wata buƙata ta saukar da ruwan sama, ko ta yin arziki, ko ta ba da lafiya, ko ta ba da matsayi, ku je ku kira su. Allah ce fala yamlikuna kashfa dhurri ankum, ba su iya mallakar yaye muku wata cutarwa ba, cutar talauci, cutar rashin lafiya, cutar fari, ba za su iya yaye muku ba. Wala tahwila, ba za su iya kawar muku da wannan damuwa ta ku ba, wannan cutuwa ta ku ba, daga wani hali zuwa hali. Wadhalika lamma ibtulat bi Quraish bil ahdi ash-shari, lokacin da Allah ya jarabi Qurayshawa da fari mai tsanani, hatta akalu alji, suka rinka cin ainihin wato gawawwaki, wal hasharat, suka rinka cin kwari. Fasagasu bin nabi sallallahu alaihi wasallam liyad'u Allah lahum, sai suka zo suna neman agaji wajen manzo sallallahu alaihi wasallam cewa ya roƙa musu Allah, Allah ya ba su ruwa. Fa anzalallahu hadhihi al-ayati al-karima, sai Allah ya saukar da wannan aya mai karamci cewa tunda ai kuna da cewa kuna da alloli, to me yasa ba za ku je ku riƙe su su saukar muku da ruwa ba? Tunda yanzu fari ne same ku, in dai har kuna da cewa allolin da kuke bauta musu masu mulki ne kamar Allah Tabaraka wa ta'ala, to ku je ku roƙe su mana su zo muku da ruwa. Haka ba su iya ba. Wal muradu man za'amtum annahum alihatun min mala'ikatin wa Uzair wa Isa wa asnam wa shamsin wa qamarin, mana wa'anda kuke rai cewa ɗin nan wai su ma alloli ne daga mala'iku ko Uzairu ko Annabi Isa ko sauran gumaka ko masu bautar rana ko masu bautar wata, duk waɗannan ku je ku kira su Allah ce fala yamlikuna kashfa dhurri ankum, ba za su yi mallaka yaye muku wata cutuwa ba, kalmar da kamar yaye rashin lafiya, wal ju'i, ba za su yaye muku wato yunwa ba, wal faqri, ba za su yaye muku talauci ba, wal qahdi, ba za su yaye muku wannan fari ba, wa nahwi zalika, da makamancin wannan. Ay la yaqdiruna ala daf'i shay'in min zalik, ba za su iya samun iko ba a bisa tunkuɗe muku komai daga cikin abin da Allah ya lissafa. Wala yaqdiruna ala tahwili shay'in mimma nazala bikum ila ghairikum, har sannan wa'annan gumaka ba za su sami ikon iya juyar da komai daga abin da Allah ya ɗora muku ba su kai shi zuwa ga wani. To tunda ba su da irin wannan tasiri, to dan me za ku je kuna bauta musu? Haka kenan kuskure ne babba ka je ka ɗauki siffa wacce Allah Tabaraka wa ta'ala shi ya mallake ta, misali ta ba da lafiya, sai ka je kana neman lafiya a wajen wani, ka ce wani ba na lafiya, wani nan wani Allah ma baya raye, wani nan wani Allah yana cikin kabari, sai ka je kana cewa wani ka ba da lafiya, wanda ba mai ba da lafiya sai Allah subhanahu wa ta'ala. In ka je ka roƙi ɗan adam ko da yana raye baka lafiya, ka yi shirka. Haka nan wanda zai je ya samu gawa ko ya samu kabari, ya sa kabari a gaba, ya ce ya kai wanda kake cikin wannan kabari, lafiya nake buƙata, ka bani lafiya ko ka bani mulki ko ka bani aihuwa. Wallahi tallahi wanda ya wannan ya yi shirka. Kuma wannan tana faruwa. Wata rana mun je hubbare na Shehu Usman bin Fodiyo a Sokoto, kawai sai ga wata mata ta suna cewa Shehu, bara na roƙi aihuwa baka bani ba, ka bani aihuwa bana, bara na roƙa baka bani ba, ka bani aihuwa. Haka wannan tana ɗauka cewa Shehu shi zai iya ba da mai zai iya ba da aihuwa. A'a, Allah shi ne mai ba da aihuwa, Allah shi ke ba da aihuwa, kuma haka ba ne? Domin Allah Tabaraka wa ta'ala shi ne ke cewa
لله ملك السماوات والأرض يخلق ما يشاء يهب لمن يشاء إناثا ويهب لمن يشاء الذكور أو يزوجهم ذكرانا وإناثا ويجعل من يشاء عقيما.
na'am. Lillahi mulku samawati wal ardi, mulkin samai da ƙasai na Allah. Ya khluqu ma yasha'u, Allah shi ke halitta abin da ya gama halitta. Ya habu liman yasha'u inatha, Allah yana ba da kyauta ta baiwa ta ƴaƴa mata ga wanda ya so. Wa ya habu liman yasha'u dhukur, Allah yana ba da baiwa ta ƴaƴa maza ga wanda yake so. Sai ga wasu gabaki da ƴaƴansa mata ne, wani gabaki da ƴaƴansa maza ne. Aw yuzawwijuhum dhukuranan wa inatha, ko Allah ya gauraya musu maza da mata. Ina da mata biyar, maza biyar, mata shida, maza huɗu, haka nan dai da Allah ya so. Wa yaj'alu man yasha'u aqima, Allah na sanya wanda ya ga dama ya bashi bakara ne, ba aihuwa. Kuma duk inda zai je, duk wani asibiti da zai je wai dan neman aihuwa, wallahi dan Allah ba zai samu wani aihuwa. Ko ba inda zai je siyo aihuwa, babu. Duk kuɗinsa ko zai ba da duk abin da ya mallaka ga baki ɗaya, wallahi dan Allah ba zai aihuwa, ba zai aihuwa. To sai mutum ya je yana neman wannan aihuwa a wajen wani Allah Tabaraka wa ta'ala. Haka wannan kuskure. Haka wanda zai je yana neman mulki, akwai wanda kuta kuta bai da Allah ke ba da mulki ba. Alhali Allah ce qulillahumma.
قل اللهم مالك الملك تؤتي الملك من تشاء وتنزع الملك ممن تشاء وتعز من تشاء وتذل من تشاء بيدك الخير إنك على كل شيء قدير.
Na'am. Qulillahumma, ka ce ya Ubangiji, malikal mulki, kai ne mamallakin mulki. Tutil mulka man tasha, kana ba da mulki ga wanda ga dama ka bashi. Wa tanzi'ul mulka mimman tasha, kana zare mulki daga wanda ga dama.
Wa tu'izzu man tasha'u, kana ɗaukaka wanda ka ga dama, wa tuzillu man tasha'u, kana ƙasƙantar da wanda ka ga dama. Biyadikal khair, alheri ga baki da hannun ga yake. Innaka ala kulli shay'in qadir, lalle ya Allah ke ne mai iko a bisa dukkan komai. Saboda ka duk wanda zai je yana neman mulki, ya ce yana nema a wajen wani bani adama, malam baba na ƙofa gabar mai gani har hanji, to wallahi idan ga wannan kai shirka. Mulki Allah ke ba da shi, in ka nema a wajen wani Allah ka yi shirka. Babu laifi ka ce a saya ka cikin addu'a, mana a yi maka addu'a Allah ya biya maka bukatarka, amma kar ka ce wai wani bani adama shi zai iya baka wannan mulki. Haka nan wanda ba shi da lafiya, ba ka je wajen wani kana neman cewa ya baka sauƙi ba. Ɗaya daga cikin Allah ke cewa wai za maritu fa huwa yashfi.
وإذا مرضت فهو يشفين.
Idan ni rashin lafiya, Allah ne yake bani sauƙi. A shi kenan sauƙi na Allah ne tabaraka wa ta'ala. Kuma wata buƙata idan kana da ita, kana so a biya maka buƙata, Allah cewa yayi wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib.
وإذا سألك عبادي عني فإني قريب أجيب دعوة الداع إذا دعان فليستجيبوا لي وليؤمنوا بي لعلهم يرشدون.
Na'am. Wai za su alaka ibadi anni fa inni qarib. Idan bayina suka tambaye ka game da ni, ina nake, ka ce ba ma ce ka ce ba. Malamai suke cewa Allah kawai ce ina nan kusa, dan a nuna yanayin kusanci wanda bawa yake da shi tsakaninsa da Allah tabaraka wa ta'ala. Alhali a gurare da yawa idan aka yi tambaya sai Allah ce ka ce musu kaza. Wa yas'alunaka anil khamri, sai Allah ce me? Qul.
قل فيهما إثم كبير ومنافع للناس.
Ka gani? Wa yas'alunaka anil yatama.
قل إصلاح لهم خير.
Wa yas'alunaka anil mahidi.
قل هو أذى.
Wa yas'alunaka ma za yunfiquna.
قل العفو.
To duk Qur'ani in ka duba, duk inda ake tambaya Allah zai ce ka ce kaza, amma sai nan guri guda ɗaya Allah ce kawai ina nan kusa. Inni qarib, ina nan kusa, ujibu da'wata da'i idza da'an, ina amsa kiran wanda ya kira ni a lokacin da ya kira ni. Kana kiran Allah, Allah ba shi da shamaki, bani Adamu shi ke shamaki, amma Allah yana nan kusa. Falyastajibu li wa liyu'minu bi la'allahum yarshudun. Sai nemi ainihin amsawa ta, mana su aikata abin da zai sa idan sun yi addu'a na amsa, su ba da gaskiya da ni, lalle za su samu shirya. To saboda haka ba wanda yake da ikon kawar maka da wani abu ko ya baka wani abu, wallahi Allah sai Allah subhanahu wataala. Akwai wanda ko tafiya zai ba zai tafiya sai ya ji an duba masa, wai tafiya na akwai sa'a ko babu sa'a. Ko yana fitowa ya ji kukan mujiya ya ce a babu sa'a. Ko yana fitowa ya karo da kuturu, kai babu sa'a, sai ya koma. Duk wannan canfi ne wanda bai halatta ba. To saboda haka Allah Tabaraka wa ta'ala shi ke iya juya al'amura na kirki su koma akasin wannan, ko a al'amuran da ba na kirki ba ya koma akasin wannan ya kasance na kirki. Allah subhanahu wa ta'ala ka samu cika da imani. Sai kuma Allah shi ne.
أولئك الذين يدعون يبتغون إلى ربهم الوسيلة أيهم أقرب ويرجون رحمته ويخافون عذابه إن عذاب ربك كان محذورا.
To su wannan kafirai da suke kiran kuma bayan Allah, da Allah ce su kira su mana idan za su iya taimaka musu da komai ko su iya agaza musu. Akwai masu bauta annabawa, akwai masu bautar Annabi Isa, akwai masu bautar Uzairu, akwai masu bautar mala'iku. To duk wa'annan Allah ce ula'ikan ladina yad'una, wa'annan da suke yin addu'a, suke yin bauta, mana wa'annan ainihin wato wa'anda su kafiran nan suke kiransu a matsayin su yaye musu musibu ko su biya musu bukatu.
Annabawa ne ko mala'iku ne, su wannan yabtaguna ila rabbihim alwasilata, su ma suna kai kawo ne wajen neman wani tsani tsakaninsu da Allah subhanahu wataala. Mana suna ta ƙoƙari su ga cewa yaya za a yi su ga wani aiki wanda za su aikata shi su kusanci Allah tabaraka wa ta'ala, Allah ya musu gafara. Kenan su ba su ne masu yi ba, a su ma nema suke Allah ya musu, su ma a gurin Allah suke nema. Saboda haka ayyuhum aqrab, dukkanin su kowanne yana ta munafasa ce cewa wane ne zai fi wani kusanci zuwa ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan annabi yana so ya ga ya aikata abin da zai fi wancan annabi kusanci ga Allah tabaraka wa ta'ala. Wannan mala'ika shi ma yana kai kawo ya ga yaya za a iya ga ya aikata abin da zai fi wancan mala'ika kusanci ga Allah subhanahu wa ta'ala. To ya za a ce kuma wayannan su zaka riƙa ka ce kana neman su biya maka bukatu? Wayannan annabawa da mala'iku wa yarjuna rahmatahu, suna ƙaunar rahama Allah Tabaraka wa ta'ala, wa yakhafuna azabahu, suna jin tsoron azabar Allah subhanahu wa ta'ala. Inna azaba rabbika kana mahdura, lalle azabar Ubangijinka ta kasance wato aba ce wacce kamata kowa ya guje mata. Wani ƙauli na malamai cewa ɗin nan ayyuhum aqrabu ɗin nan, ma'ana su waɗanda suke kiran ba su kira Allah ba, sai suna kiran wani Allah kamar annaba ko mala'iku. To shin wane ne ya fi kusa da su? Shin suna ganin mala'iku ne suka fi kusa da su ko annaba suka fi kusa da su ko Allah ne ya fi kusa da su? A hakikalin lamari Allah shi ne kusa da kowa. To me yasa ba za su kira Allah ba, suke kiran ainihin annaba ko suke kiran Uzairu ko suke kiran wato mala'iku ko suke bautar rana ko suke bautar wata? Haka kenan Allah Tabaraka wa ta'ala shine makusanci, shine mai biyan buƙata, kenan shi ya cancanta idan kowa zai addu'a ya roƙe shi. Inna rabbaka, inna azaba rabbika kana mahdura, lalle azabar Ubangijinka ta kasance aba ce wacce cancanta musulmi ya guje mata. In dai kana da hankali, in dai har za ka guje wa azaba irin ta duniya. Yanzu ranar Juma'a, ranar Juma'a idan ana kwanda rana, ko da Juma'a na da wuce, alhamdulillah, an kwanda rana mun samu sauƙi daga jiya zuwa yau. To irin wannan ranar da ake kwandawa, idan mutum ya zo masallacin Juma'a, in dai aka ce ga wata inuwa nan a masallacin nan, dan Allah zai zo ya shimfiɗa sallarsa a rana? Baya shimfiɗawa a rana, nema yake ina inuwa take, ina guri mai dama dama yake. To idan a duniya kana neman ɗan sauƙi, sauƙin da yake ma wannan ranar ba lalle ba ne ta iya cutar da kai ta inda za ta iya ƙona ka, ba lalle ba ne wannan rana ka wuni a cikinta, a zama ne ƙila na minti 10 ko minti 20 ko minti 30 ya yi tsaye kenan. Amma duk da haka ba ka juya, kana neman ina inuwa take. To idan dai ka guje wa azaba ta rana a duniya, me zai sa ba za ka guje wa azaba wutar jahannama? Me zai sa ba za ka guje wa azabar wutar jahannama? Ashe kaga kenan mai hankali mai lissafi, in dai har muna gujewa wuta irin ta duniya, ba ma zuwa mu sanya hannunmu a murhu wuta ta kona mu. Ba ka zuwa ko kai ne sarkin gaba gaba, sarkin mahaukata, ka je inda ake gasa buredi ka yi kundin bala ka faɗa ciki, ba ka wannan. To yanzu za ka yi ka faɗa wutar jahannama? Ko kana tsammanin wannan wutar jahannama ɗin shafa labari shiru ce? Ko kana tsammanin wasan kwaikwayo ce? Wallahi tallahi ba wasan kwaikwayo ba ce. Shi yasa manzo ke cewa law ta'lamuna ma a'lamu, inda kun san irin abin da nake sani na wahalar mutuwa, na kwanciyar kabari, na tsayawa a gaban Allah ranar alƙiyama, na ainihin tsallake siraɗi, na ainihin shiga ɗaya daga cikin gidajen nan guda biyu, wuta ko aljanna. Wallahi da kun san abin da nake sani, la dhahiktum qalila wa la bakaytum kathira. Da in za ku yi dariya ɗan kaɗan za ku, da kun rinƙa rusa kuka mai yawan gaske. Wallahi da kun san wannan, amma mutane ba san wannan. Wani bai san me Allah ya tattala mana azaba. Kisa za ka ji wani ma yana cewa gashi na aikata barna ba, amma sai ka je yana cewa wai shi ɗin nan kawai saboda wata inda wani duniya ta dame shi, kila ya waye gari bai samu karyawa ba. Sai ka je yana cewa wai da ƙahon nan a hannunsa yake, wai da ya busa an yi tashi alƙiyama. Kuma da irin shiri me ya tattala na alƙiyama har yake cewa da shi ne mala'ikan da zai busa ƙaho a tashi duniya, da ƙahon a hannunsa yake, ya ce da ya busa duniya ta tashi gaba ɗaya. To idan ta tashi, Me kawa Allah shi? Wani bai zuki cewa ya Rasulullah, mata sa'a, yaushe ne tashi alƙiyama? Maza ce ma za a adatta laha, me kaiwa kiyama ta tari har kake cewa yaushe ne kiyama? A shi kenan wanda bai wa kiyama ta tari ba, dan me zai rinka cewa kiyama ta zo? Ba zai ce ta zo ba, sai dai ta ƙoƙari Allah ya ta ƙoƙarin aikata ayyuka na ƙwarai dan kar kiyama ta zo ta same shi akan wani yanayi wanda ke mummuna wanda Allah zai kai shi wuta. To Allah kare mu, Allah ka shi mu. To ka ɗan musulmai, wallahi tallahi ni ƙoƙari mu riƙa aikata aikin ƙwarai. Wutan nan da Allah ke ba mu labari, wallahi ba wasa ba ce. Duk abin da ba ma wai ka shige ta ba, wallahi ganin ta ma Allah kai samu ganta. Allah kare samu ganta. Allah kai samu ganta. Allah kai samu gida aljanna. Sai kuma Allah shi ne.
وإن من قرية إلا نحن مهلكوها قبل يوم القيامة أو معذبوها عذابا شديدا كان ذلك في الكتاب مسطورا.
Wa in min qaryatin, babu wata daga cikin alƙarya, kowace irin alƙarya ce Allah ya kawo ta nakira, kowace alƙarya, babu wata alƙarya illa nahnu mulikuha qabla yawmil qiyama, face sai mun halakar da wani al'umma kafin ranar alƙiyama, imma bil mauti, ko dai Allah ya kashe ta ta hanyar mutuwa, au bil istisal, ko ba Allah ya tumɓuke ta gaba ɗaya ya kasance ba ita ba labarinta, wal azaba, ay mata azaba. Qala Muqatil, malam Muqatil ce Allah ya kara masa da yake cewa amma saliha fa bil maut, amma alƙarya idan ta mutanen ƙwarai ce, mu'mina kenan, to Allah yana iya kashe ta ta hanyar mutuwa, sai duk a kashe mutanen garin ta hanyar mutuwa. Wa amma qaliha fa bil azab, amma al'umma wacce ta kasance mai aikata barna, to Allah yana harkar da ita ne kafin alƙiyama ta hanyar Allah ya narko mata da azaba daga sama. Wa qala ibn Mas'ud radiyallahu anhu idza zahara zina war riba fi qaryatin azana Allah fi halakiha. Abdullahi dan Mas'ud ke cewa idan ainihin wato zina ta bayyana a cikin al'umma ko a cikin alƙarya, ake ta aikata zina ko ake ta mu'amala da riba, yau ga riba tana bin mutane har cikin gida. Eh, tana bin mutane har cikin gida. Yanzu da idan kana neman bashin na riba sai ka zo kana ta shan wahala, kana ta cikin takardu, wani lokaci ma sai ka ba da cin hanci, ka ba da cin hanci ka ba baka wannan bashi. Amma yanzu ta ga lokacin a wayar kama minti 15 akwai wani application da za ka shiga kawai duk kuɗin da kake buƙata in dai sai da za su baka wannan kuɗin, za a baka nan take, ba wani bata lokaci. Da ne abin ke wahala, amma yanzu riba tana bin mutane har cikin gida take bin ka. Shi zama zara ke cewa wani lokaci zai zo mutane idan baka ci riba ba to ƙuranta za ta shafe ka, ko ƙuranta sai ta bi ka ta ainihin zuba maka a jiki. To mun zo wannan zamani, Allah kare mu, Allah ka kashe mu. To dan alƙarya ta bayyana cin riba a fili, to na alƙarya Allah yana mata shaida cewa Allah zai halakar da ita. Allah ka kare mana ka kashe mu. To saboda haka Allah ke cewa wato an mu'adhibuha azaban shadida, ko yi mata azaba mai tsanani, kana zalika fil kitabi mastura. Wannan azaba din tana nan a cikin littafin Allah na Lauhin Mahfuz cewa rana kaza ga watan kaza alƙarya kaza za ta aikata barna kuma za a yi mata azaba iri ta kaza. Ta ba ta taɓa ƙetare wannan lokaci da Allah tabaraka wa ta'ala ya hukunta ba. Domin duk abin da ya gudana a duniya, wallahi ba abin da ke gudana face sai abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta. Ya tabbata hadisi na Ubadu bin Samit radiyallahu anhu, Allah ya kara masa da ƙarfi cewa sami'tu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam yaqul, na ji manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya cewa inna awwala ma khalaqa Allahu alqalam, lalle farkon abin da Allah ya fara halitta a duniya shine alqalami. Fa qala lahu, sai ce masa uktub, kai rubutu. Fa qala, sai ce ma aktub, me zan rubuta ya Ubangiji? Qala uktub alqadara, ya ce karan rubuta abin da aka kadarta wa kowa wanda zai faru a duniya, wa ma huwa ka'inun ila yawmil qiyama ila al-abadi, da abin da zai kasance har zuwa ranar alƙiyama har abadan abadan.
Haka wannan alƙalami ya rinka rubuta shi sa duk abin da kaga ya faru a duniyar nan Allah ne ya rubuta shi. Imma mai kyau, imma mara kyau. Komai haka ba abin da za a ce wai ya faru Allah bai so ya faru ba. Allah ba a masa tilas, Allah ba a masa dole. Kuma Allah tabaraka ta'ala Allah mai hikima ne. Duk abin da kaga Allah ya yi shi akwai hikima, illa wala Allah ba za ka gane ta. Amma shi da alhakimu ne, shi ne mai sanya komai a inda ya dace. To saboda haka duk abin da kaga ya faru a duniya ya faru ne da hukuncin Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi ya sanya duk abin da ya faru bawa baya nuna ɓacin rai, musamman mumini. Magana ke cewa ajaban li amril mu'mini inna amrahu kullahu lahu khair. Shi mumini akwai abin mamaki game da lamarinsa. Shi dukkanin lamarinsa gabaki da alkhairi ne. In asabahu sarra'u sabara fa kana khairan lahu. Idan abun farin ciki ya same shi, ya samu dukiya, ya samu lafiya, ya samu mulki, ya samu sarauta, ya samu matsayi, ya samu yaya, ya samu dangwaleliyar amarya, sai ya gode wa Allah. Sai wannan godiya sai ta kasance mai alkhairi a gare domin Allah zai ƙara masa wannan ni'ima da Allah ya bashi. Wa in asabahu darra'u, idan cutuwa ta same shi, rashin lafiya, talauci, jarrabawa, duk wannan sabara sai ya haƙuri, fa kana khairan lahu, sai ya kasance wato wannan haƙurin da zai yi sai zama to alkhairi a gare shi. To saboda ka bawa idan ya riƙe wannan sai ya zauna lafiya, duk abin da ya faru gare shi zai koma ga Allah Tabaraka wa ta'ala. Kuma wani lokaci ma bawa Allah zai jarrabe ka, kai a zahiri kana ganin kaman kawa Allah laifi ne, me nawa Allah, Allah ya man laifi. To Allah so da yawa idan ya jarrabe ka ma, Allah baya jarraba kowa sai wanda yake so. Inna Allah idza ahabba abdan ibtalahu liyasma tadarruahu. Allah idan ya so bawa sai ya jarrabe shi, dan ya ga wani irin kaskantar da kai zai. Faman radiya falahu rida, wanda Allah ya jarrabe shi sai ya yarda da wannan jarrabawa, to wannan yana da yarda Allah tabaraka ta'ala. Faman sakhida falahu sukhtu, wanda kuma ya fushi da Allah cewa Allah me na maka ka dora mu wannan azaba, Allah me na maka ka dora mu wannan jarrabawa, to shi ma fushin Allah ya tabbata gare shi. Shi sanya bawa kullum a kowane yanayi, wallahi jarrabawa Allah baya jarraban kowa sai mutanen kirki. Ashaddun nasi bala'an al-anbiya'i thumma al-amsal fal amsal. Wanda suka fi kowa samun bala'i da musiba da bala'i su ne annabawa. Sai masu kwatanta bin hanyar annabawa. Su masu kwatanta bin hanyar annabawa ana jarraba kowa ne ala qadri dinihi, gwargwadon yadda kai riko da addini. Fa in kana fi dinihi sulba, idan mutum ya riƙe addini da ƙarfi gam gam, ishtadda bala'u, sai ga bala'insa ina tsanani, sai ga musiba da bala'i iri iri suna samun su. Wa in kana fi dinihi riqqa, idan kuma addini ya riƙe shi sako sako, in tuli ala qadri dinihi, sai a jarabe shi gwargwadon inda ya riko da addinin sa. To shi yasa bawa baya son bala'i, amma kuma kila a ƙarƙashin bala'i ɗin nan sai ga Allah ya ba shi lada. Shi yasa kake ganin annabawa ga baki ɗaya suna haɗe da bala'ai daban-daban. Ka duba annabi Adam ya sha bala'i, yana cikin aljanna aka saukar da shi zuwa duniya. Da komai zai ci a gidan aljanna, komai gashi nan sai abin da ya zaɓa, amma ƙarshe aka sauko da shi duniya. Aljanna nan babu rana, babu sanyi, babu hunturu, babu sauro, ba komai. Amma sai gashi an dawo da shi duniya. Kaga wannan jarabawa ce. Ka duba jarabawa wacce aka wa Annabi Musa, ka duba bala'in da ya samu tsakaninsa da Fir'aun, ka duba jarabawa wacce Annabi Sulaiman, wato wanda annabi ne wato Ibrahim ya samu, aka haƙa wuta ganga ganga aka jefa shi a ciki. Ka duba jarabawa irin ta annabi Ayub, wanda ainihin shekara 18 ba shi da lafiya, ya rasa matarsa, ya rasa wasu daga cikin 'ya'yansa. Ka duba jarabawa wacce aka wa annabi Yunus, wanda aka ainihin wato jefa shi a cikin ruwa, kifi ya haɗiye shi. Duk wannan ibtila'i ne. Ka duba jarabawa wacce aka wa Annabi Yusuf, aka je aka jefa shi a cikin rijiya, daga rijiya ya koma bawa, daga bawa ya koma bursuna. Duk wannan jarabawa ce. Ka duba annabi Isa, ya samu jarabawa, aka rinka binsa za a kashe shi. Allah ya ɗaga shi zuwa sama, ya sanya surarsa a ɗaya daga cikin almajiransa, suka gicce suna ganin kamar shi ne. Duk wannan jarabawa ce. Ka duba shugaban halitta Annabi sallallahu alaihi wasallam, ka duba jarabawa da ya samu. Ya je Ɗaifa, ya je ya musu wa'azi, suka jejjefo shi har Wato jini ya rinka zuba har cikin takalminsa. A yaƙin Uhud aka karya masa haƙori, ya faɗa rami, ibtila'i iri iri. To kai ne kake tsammanin cewa shi kenan kawai Allah ba zai jarabe ka ba? Wallahi dole Allah
أم حسبتم أن تدخلوا الجنة ولما يأتكم مثل الذين خلوا من قبلكم مستهم البأساء والضراء وزلزلوا حتى يقول الرسول
Me ya same su? Wannan yana kallon mafarkin mana irin misalin abin da ya shafa al'umma da ta gabace ku bai zo muku ba, ba ku samu irin wahalar da suka sha ba, kawai shi ne kuma sai a shiga da ku aljanna haka. Su ba al'umma da ta gabata ba, masashul ba sarwar barra, talauci da wahala da rashin lafiya duk ya shafe su. Wa zilzilu, an girgiza su, hatta ya kula rasula wallazina amanu mata ma huwa mata nasrullah, har manzo yake faɗa da wanda suka ba da gaskiya da shi, yaushe ne taimakon Allah zai? Allah ce ala inna nasrullahi qarib, ku saurara, taimakon Allah yana nan kusa. Alif lam mim ahsiban nasu an yaqulu an yutarku an yaqulu amanna wa hum la yuftanun. Shin mutane suna tsammani idan suka ce sun ba da gaskiya da Allah Tabaraka wa ta'ala kuma shi kenan sai a ƙyale ka? Ba za a jarabe ka da talauci ba, ba za a jarabe ka da rashin lafiya ba, ba za a jarabe ka da gobara ba, ba za a jarabe ka da ainihin wato rashin ruwa ba. A'a, wallahi dole Allah ya jarabe ka. Allah ta hakika mun jarabe wanda suka gabace ku, domin Allah ya musu jarabawa ne dan Allah ya bayyana ina masu imanin gaskiya, ina masu imanin ƙarya. Allah ya irin wannan. To saboda ka ƴan musulmai, musulmi ya rinka imani da kaddara mai kyau da mara kyau, kuma duk abin da Allah ya hukunta gare ka, ka ɗauka cewa shi ne mafi alkhairi a gare ka, domin Allah ya fi son ka fiye da kanka, domin shi ya halicce ka. Ai ba wani ne halicce ka ba, ko ba ka ba ne? Shi ne halicce ka. Ubangiji ya fi son ka fiye da kowa. Saboda duk abin da Allah ya ɗora maka, ka ce Allah na gode. Ila wannan godiyar sai ga Allah ya gafara a kanta. Amma idan ka ce za ka yi fushi da Allah, Allah ba a fushi da shi. Shi ɗan adam shi ne idan kake tsoronsa kake guje masa, amma shi Allah a lokacin da kake tsoronsa kuma dole ka koma zuwa gare shi. La malja wa la manja minka illa ilayka, babu wata mafaka, babu wata matsira daga barin Allah, dole sai ka dawo zuwa ga Allah subhanahu wa ta'ala. To Allah ka samu cika da imani. A nan za mu yi matsaya. Abubuwan da makaranta ya zama daidai, Allah ka ba mu ladan.
Amin ya Rabbi.
Kurakuran da aka samu Allah ya gafarta mana.
Amin ya Rabbi.
Allah muna roƙo ga wannan ƙasa ta mu ta Najeriya, Allah ka ƙara mata zaman lafiya.
Amin.
Allah ka ƙara mata zaman lafiya.
Amin ya Rabbi.
Allah ka ƙara mana yalwa ta arziki.
Amin.
Shugabanninmu da Allah ya ba mu su, Allah muna roƙonka ka haska musu, ka sanya su akan daidai.
Amin.
Ka riko da hannayensu.
Amin.
Su aikata abin da zai kasance shine maslaha ga talakawa da muke shugabanta.
Amin ya Rabbi.
Allah muna roƙonka wannan gwamna na jihar Yobe Mai Mala Buni, Allah ka masa jagoranci.
Amin ya Rabbi.
Allah ka ƙara masa albarka.
Amin.
Allah ka wuce masa gaba, Allah ka bashi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora masa da shi da ɗan majalisunsa gaba ɗaya da kwamishinoninsa.
Amin. Amin.
Allah muna roƙonka, wato wayannan manya-manyan sarakuna da muke da su, mai martaba sarkin Fika, Allah ya ƙara masa albarka.
Amin.
Allah ya ƙara masa albarka. Allah ya ƙara masa lafiya. Allah Tabaraka wa ta'ala ya bashi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora masa.
Amin.
Mai martaba sarki Potiskum, shi ma muna masa addu'a, Allah ya ƙara masa albarka.
Amin.
Allah ya masa jagoranci, Allah ya riƙo da hannunsa, Allah ya bashi ikon sauke nauyin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya ɗora masa. Haka nan dukkanin manya-manyan sarakuna da ƙanana na wannan yanki gabaki ɗaya, Allah muna roƙo Allah ka musu jagoranci. Allah ka musu jagoranci. Shi ya muna local government, shi ya muna roƙo Allah Tabaraka wa ta'ala Allah ka musu jagoranci. Allah ka wuce masa gaba.
Amin.
Allah ka bashi ikon sauke nauyin da Allah ya ɗora masa. Allah muna roƙonka, Allah ka yi mana talauci, Allah ka yi mana kunci, Allah ka yi mana tsada kayan masarufi da kayan abinci.
Amin.
Allah ka hore mana abin siya.
Amin.
Allah muna roƙonka ka sanya mu daga cikin ƴantattu.
Amin.
Allah ka tara mu gabaki ɗaya gidan aljanna. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Alhamdulillah, jama'a mun saurari mai tafsirin mu na ƙasa shine Dr. Habib Muhammad Danbatta ya gabatar mana tafsirin Alkur'ani mai girma a cikin wannan wata mai alfarma, kuma a wannan farfajiya ta masallacin Juma'a mu na ɗaya. Muna addu'a da fatan Allah ya saka malam da alkhairi, kuma Allah jikan mahaifa tare da namu baki ɗaya. To kamar yadda muka saba gabatar da tambayoyi a malam ya ansa mana su, da yau ma kamar kullum muna ɗauke da wasu wanda za mu karanta su kamar haka. Akar makalla, mai tambaya ta farko na cewa, ya ce mutum ne yana da cutar asma, sai ta tashi da rana kuma ba yadda zai sai sha magani. Ya ce to akar makallahu, zai ci gaba da cin abinci ne ko kuma zai kama baki ko kuma yaya abin zai yake?
To, wanda ya sha magani a matsayinsa na mara lafiya, an bai wa mai rashin lafiya dama ya iya ajiye azumi.
Na'am.
Saboda idan ya ajiye azumi ba wani kama baki da zai yi, zai ci gaba da cin abincinsa, sai dai kai ya ci abinci a gaban mutane.
Na'am.
Kasancewar wani zai masa mummunan zato bai san irin halin da yake ciki ba.
Gaskiya ne.
An gane ko?
Na'am.
Shi ne abin da zai, wallahu a'lam.
Na'am. Sai mai tambaya ta gaba ce akar makallahu, shi yana karanta ayoyi na Alkur'ani a cikin Suratul Kahfi duk Juma'a da zummar Allah kai ladan ga mahaifiyarsa. Ya ce to akar makallahu, haka din ya dace yayi ne ko kuwa?
Eh, ya dace. Ya halatta ka karanta wani ɓangare na Alƙur'ani ka ce da nufin lada ya kai ga mahaifiyarka ko mahaifinka. Ya halatta wannan. Saboda kamar ma ai ma abin shi ne. Wa inna ibnaka min kasbika, shi kansa dan ma ai dama dan kayan uban ne, wanda ya tsoro ya tare. Saboda haka duk abin da uba zai iya wa kansa yana raye, idan ɗansa ya masa zai iya kai gare shi, wallahu a'lam.
Na'am. To sai mai tambaya ta gaba akram kallahu na cewa me ya halacci ko kuma haramcin faɗar sadaqallahu azim a ƙarshen karatu ko kuma a inda mutane suka tsaya, to menene hukuncin hakan?
To, wannan da yawa za ka cewa malaman Saudiya suna nuna cewa yin haka ɗin kamar bid'a ne. Wasu malamai kuma suna ganin cewa wannan ba wani abu ba ne da za a ce masa bid'a, kasancewar Allah da kansa ya ce qul sadaqallah, qul sadaqallah, ka ce Allah ya yi gaskiya. A shi kadai idan tunda Allah ya ce ka ce Allah ya yi gaskiya, to dan na karanta Qur'ani na ce Allah ya yi gaskiya, wannan bai laifi ba. Inda zai zama to bid'a sai idan ka ce dole ne fa idan ka zo ƙarshe sai ka ce sadaqallahu alazim, to nan ne sai a ce kuma ka zo da bid'a. Amma kawai idan mutum ya faɗi wannan, wannan babu kuma insha Allah, wallahu a'lam.
Na'am. To haka muka Allah, sai mai tambaya ta gaba na cewa, ya ce me ya hukuncin wanda za a yi azumi da shi a kai har a sha ruwa kuma ba zai sallah ba, shi ba ruwansa?
Allah ya shirye shi. Allah ya shirye shi.
Amin.
Allah ya sa ya dawo ya sallah. Kuskure ne babba a ce mutum baya sallah, ko ita sallah ita ce ginshiƙi na addini. Manzo Allah ya nuna cewa ma in ba ka sallah fa kai ba musulmi ba ne ma gaba ki. Al'ahdu alladhi bainana wa bainahum as-salat, faman tarakaha faqad kafara. Bambancin da Allah shine sallah. Duk wanda ya bar sallah ya kafirta. Wannan hadisi ce bainar rajuli wa shirki wal kufr tarku salat. Abin da zai hana bawa ya fada ya zanto mushriki ko kafiri shine barin sallah. Saboda haka wanda baya sallah yana cikin hadari. Saboda muna kiran wannan bawan Allah da cewa ya ji tsoron Allah, tunda har ai azumi ya fi sallah wahala. Ka hana cin abinci ne guda, sallah kuma da zaka je kai minti 10 da safe, minti 10 da azahar da lasar, da minti 50 ka gama, ka yi wuni guda kana azumi. Wannan ba daidai ba ne, wannan kuskure ne.
Na'am.
Domin wannan azumin naka ba zai maka amfani ba in dai har baka sallah, ba zai ma amfani ba ranar alƙiyama. Allah ya shirya.
Amin. To sai mai tambaya ta gaba akan makalla yana cewa ga waɗanda shekarunsu ya yi tsawo, tsoho ko kuma tsohuwa wanda shekarunsu ya yawaita, ya ce to akar makalla su ana yafe musu azumi ne ko kuma za a ciyar?
Za.
Za su ciyar idan akwai masu ciyar musu. In suna da halin ciyarwa su ciyar, in ba su da shi, idan akwai masu halin ciyarwa su ciyar musu, in babu shi kenan ya faɗa kansu. Wallahu a'lam.
To sai a akar makallahu, sai mai tambaya ta gaba ce, menene mutum ne kai musulmi yana azumi har yakan yi sallah, amma sana'arsa kiɗa ne, saboda haka zai iya zuwa coci ya kaɗa musu ganga kuma ya fito ya sallarsa? Akar makallahu.
To, ba abin da ya haɗa sallarsa da kiɗa, illa kawai yana matsayin sa a matsayin fasiki, mutum ne fasiki. Sallarsa idan ya yi da Allah yake so ta samu karɓuwa, kuma laifin wannan kiɗa nasa da zuwa coci na nan kuma daban, Allah zai masa hisabi akan wannan. Saboda ka sai ƙoƙari ya gyara sallarsa, wala Allah sallah ma ba da kyau ke yin ta ba.
Na'am.
To idan kana yin sallar ka da kyau, duk wannan abubuwa na shirme ba ka yi su ba. Allah shi cewa inna salata tanha anil fahsha'i wal munkar. Ita sallah tana hana aikata alfasha, tana hana aikata abin ƙi. In dai kana yin ta da ya kamata. To muna fata Allah ya shirye shi, ya shirye mu gabaki ɗaya.
Amin. Amin ya rabbi. To alhamdulillah, anan za a dakata, sai sanarwa muke ɗauke da su kamar haka. Akwai buƙata adoyi daga ciki, akwai bawan Allah gabatar da sadakar ₦500, yana tawassuli ga wannan sadaka tasa da fata Allah kai ladan ga mahaifinsa wanda Allah ya masa rasuwa. Haka nan wani ma gabatar da sadakar ₦200, ya cika wato ko kuma ya jarrabawan shiga aikin ɗan sanda, saboda haka da fatan Allah ba shi nasara. Sai akwai wani bawan Allah wanda ɗan agajinmu ne kuma SP ne a aikin police, yana.